هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Dalili ne da ke nuna cewa al-istighfafu bi dinillah kad yukhriju anil milla. Mutum ya rena dokar Allah ko ya wulaƙanta dokan Allah, a wannan dalili wallahi yana iya fita musulunci. Malamai sun ba da labari da dama daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ire-iren waɗannan hukunci waɗanda Allah Maɗaukaki ya yi tun a zamanin farko. Misali, akwai labarin da Abdullahi bin Umar, Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi da kuma Yazid bin Aslam da al-Imam Qatada. Wannan sahabi ne Abdullahi bin Umar, sauran kuma tabi'ai ne. Sun ba da labari abin da ya auku a zamanin Tabuka lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake dawowa. An tafi yaƙin Tabuka, ana dawowa. Qala rajulun fi ghazwati Tabuka fi majlisin yawman. Wata rana a wani majalisi sai wani mutum yana ana hira, sai yake cewa ma ra'aitu misla qurra'ina ha'ula'i, ai ban ga malalata irin malamanmu nan ba, babu malalata irin malamanmu ɗin nan, qurra'una ha'ula'i, la argaba butunan wala akzaba alsina. Ga tsabar kwaɗayi wajen malaman nan, sannan kuma ga tsoro in an tafi yaƙi ba su zuwa yaƙin, suna da tsoro ga kwaɗayi. Kaga wannan hira yana yin ta ne akan malamai. Waɗanne malamai? Sahabban Annabi Muhammad, sahabban manzon Allah. A kansu yake faɗin irin waɗannan maganganu marasa kyau, kuma wani mutumin munafiki ne. Faƙala rajulun min al-majlis, to akwai wani sahabi yana zaune a wannan majalisi ana kiransa Auf bin Malik, sai ya ce kazabta, abinda ka faɗa ƙarya ne, walakin naka munafikun, sai dai kai munafiki ne, don wannan kalma da ta fito bakinka ba kalma ce ta mutumin ƙwarai ba. Kuma la ukhbiranna Rasulullah, zan tafi in bawa manzon Allah labarin abin da ka faɗa. Don haka da ya tashi, kafin ya iso ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya taras Allah ya riga ya saukar da ayoyi. Hiran da ake yi kafin shi wannan sahabi Aufu bin Malik ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa abin da wannan munafiki ya faɗa, har ma Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayoyi ga manzon Allah. Yana isowa sai ya taras Allah ya saukar da aya ta 65 ta suratul Tauba, wala in sa'altahum la yaqulunna.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل بالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Kafin ya iso, Allah maɗaukaki ya saukar da aya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana zuwa, fa wajada alquran qad sabaqahu. Abdullah bin Umar ya ce, fa ana ra'aytuhu muta'allikan bi haqqi naqati rasulillah. Aya ta sauko ga Annabi, saboda haka sahabbai duk sun sani. Abdullah bin Umar ya ce hankalin wannan munafiki ya tashi, ina kallonsa yana riƙe da wato taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ce ma Annabi, yana gabatar da uzurinsa, inna kunna nakhudu wa nal'ab. Ya Rasulallah, zaunawa da muka yi hira ce kawai muke. Kasan idan mutane suna hira akan kawo maganganu daban-daban, amma ba wai zuciyanmu, zukatanmu sun kudurta abin da harshe yake faɗa ba. Hira ce muke, kuma kasan mutum matafi. Inna kunna nal'abu wa natahaddasu bi hadisin rakbi. Idan mutum yana cikin tafiya, idan yana hira, tafiyar ba ta tsawo, sai nan da nan sai ya kai inda zai je ba tare da ya gaji ba. Naqta'u bihi tariqa. Shine manzon Allah yake cewa, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu Allah da ayoyinsa da manzonsa su ne abin izgili gare ku? Abdullah bin Umar yana cewa ma yaltafitu ilaihi, manzon Allah bai kalle shi ba ma, wala yazidu alaihi, kuma bai ƙara komi, iyakar abin da manzon Allah yake faɗa. Abin da yasa manzon Allah bai ƙara komi ba, saboda Allah ne ya faɗa masa haka. Allah ya ce mar, wala in sa'altahum, da zaka tambaye su wani irin hira kuke yi, la yaquluna, za su ce maka inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Kaji kuma kafin ma manzon Allah ya tambaye shi abin da yake faɗa kenan, ya Rasulullah, inna ma kunna nal'abu wa natahaddasu, yanda Allah ya faɗa masa a cikin Alqur'ani. Sai Allah ya ce wa Annabi Muhammad, qul, ka gaya mar, kar ka ƙara, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu Allah da ayoyinsa da manzonsa su ne abin izgili gare ku? Allah yake ce ma Annabi Muhammad, ka tambaye su. La ta'taziru, kada ma ku kawo hanzari.
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن يعف عن طائفة منكم تعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
La ta'taziru, Allah madaukake ce ma Annabi, ka gaya musu kar ma ku kawo hanzari, kada ma ku kawo hanzari. Wanda ya maida Alqur'ani shine abin izgili, ya maida Allah subhanahu wa ta'ala abin wasan shi, ya maida manzon Allah ya zama abin izgili, wannan ba shi da uzuri a wajen Allah. Saboda ya kamata a ce waɗannan su ne ƙarshe a wajenka, abin da in ma ana wasa to ba za ka yi wasa da su ba, in dai kana da imani. In ma ana wasa to ba za ka yi wasa da Allah da ayoyin Allah da kuma manzon Allah ba. Saboda haka baka da wani uzuri da zaka ba da. Qad kafartum ba'da imanikum, kun riga kun kafirce a bayan da kuna da imani. Allah madaukake ce, amma tun da yanzu kuna nuna nadama, in na afu an ta'ifatin minkum, idan ma mun yafe ma wata jama'a daga cikinku, nu'azzib ta'ifatan, wata jama'a ko sai mun mata azaba, bi annahum kanu mujrimina, saboda waɗannan sun kasance masu laifi. In ka duba Asarimul Maslul, littafin Sheikhul Islam wanda ya rubuta akan hukuncin ridda, shafi na 31, zaka ga riwayoyin wannan labari da kuma tafsirin Ibnu Jarir at-Tabari, fassaran waɗannan Suratu Tauba aya ta 65. Ya kawo labarai game da abin da ya auku a zamanin da manzon Allah yake dawowa daga yaƙin Tabuka. Al-Imam al-Qurtubi a littafin tafsirinsa Al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an, mujallal na 8, shafin 199, yana ba da labari, ya ce kanu salasata nafarin, mutane uku ne kawai, mutane uku ne suke zaune suke wannan hira. Hazi'a isnani wa dhahika wahidun, mutane guda biyu suka yi izgili, ɗayan kuma ya yi dariya. Allah ya sa mun gane. Mutane uku suke izgili, suke zaune suna hira, mutane biyu suka yi izgili, ɗaya ya yi dariya. Fal ma'afu anhu, to wanda aka yafe mar ɗin shine wanda ya yi dariya, wa lam yatakallam, bai yi magana ba.
Ya ga an wulaƙanta sunnar Manzon Allah, amma sai ya yi dariya. Wannan kalma ta almara, wannan kalma ta izgilanci da ta fito daga bakin waɗannan munafikai, shi wannan mutumin da yake zaune da su ya yi dariya. To na'am, kasancewar yana zaune da munafikai laifi ne. Na biyu, kasancewar ya yi dariya akan abin da munafiki ya aikata shi ma laifi ne. To amma tun da bai furta komi ba ya tsira. Don haka Allah Maɗaukaki yake cewa wasu za mu yafe musu, wannan yana daga cikin waɗanda aka yafe ma. Wato shine wanda aka yafe masa, ana cewa sunan shi Makhshiyu bin Humayyirin. Ana cewa ya ma yi mutuwar shahada a yaƙin al-Yamama wanda aka yi zamanin Sayyidina Abubakar na shugabanci. Ya yi kyakkyawan tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sani daga cikin mutane uku ɗin akwai wanda zai tuba, saboda haka yasa Allah ya faɗi wannan, ya ce in ma mun yafe ma wani sashi, da wani sashi ba za mu yafe musu ba saboda sun yi laifi. To don haka wannan babu shakka Allah ya yafe masa, har ma daga baya da addini sai yake roƙon Allah, saboda mutum ne mai addini, yana roƙon Allah ya sa in ma zai mutu ya zama ya mutuwar shahada, kuma idan ya yi mutuwar shahada kada ma wani ɗan adam ya ga kabarinsa, kuma abin da ya auku kenan. Kaga shi yana tare da su amma bai furta komi ba. Malamai suke cewa ta yiwu da can munafiki ne shi din ma, daga baya ne Allah maɗaukaki ya karɓi tubansa. Ta yiwu kuma dama can ba munafikin ba ne, amma dai yana zama da munafikai, don haka laifin munafikan ya shafe shi. A nan ka yi la'akari da wannan abin da ya auku a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abin da Shekul Islam yake magana a kai a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 7, shafi na 272, ya ce wa takallamu bil istihza'i, magana ce suka yi na izgilanci, dalilin magana saru kafiri ne suka zama kafirai. Ashe kenan kalma tana fita bakin mutum, a dalilin kalman nan ya zama ya bar addinin musulunci. Kalma ta hito bakinka, a dalilin wannan kalma mutum ya fita daga addinin musulunci, tun daga shi ya auku zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Ibn al-Arabi a littafin Ahkamul Qur'an a mujallar nabi shafi na 976 yana cewa la ya khalu an yakuna ma qaluhu min zalika jiddan aw hazlan. Ɗayan biyu ne, ko dai hiran da suke yi, maganar da suka faɗa na izgilanci sun faɗa da gangan da nufi, ko kuma a'a sun faɗa ne a halin almara. Don akwai abin da akan yi shi na almara, misali akwai wanda ke shirya wasan kwaikwayo ya yi fitowa a kafiri ya ma rataye cross. A nan kana iya cewa ya aikata wannan hazlan. Abinda malamai suke cewa imma jiddan au hazlan, ko dai tsakanin da gangan ko almara. To idan ana maganar aƙida ba a wasan kwaikwayo a kanta. Da zaran kayi alamar ridda a dalilin almara, Ibn al-Arabi ya ce wa huwa kaifa ma kana kufur. Ba a wasa da Allah, ba a wasa da ayarsa, kuma ba a wasa da shari'ar Allah. Don mutumin da da wasa ko da izgili ya nuna shi kafiri ne, a wannan lokacin ya zama kafiri. Fa innal hazla bil kufri kufur. Duk wanda zai yi almara da kafirci kafiri ne. Don haka don mutumin da zai yi wasa da addinin Allah yana zama kafiri. Sai kai mamakin mutumin da ke izgili da gemu saboda wulaƙanta sunnar Annabi Muhammad. Shi yana ganin wasa yake, bai san kafin ya gama izgilin nan ya riga ya fita addini ba. Saboda Allah ya turo Annabi Muhammad, Allah ya wajabta mana son manzon Allah, Allah ya wajabta mana riko da sunnar Manzon Allah. Sai aka wayi gari zuciyarka ba ta ƙaunar wata sunna ta Annabi Muhammad. Ta ya za a yi a ce wannan akwai imani tare da shi? Ibn al-Arabi yana cewa la khulfa fihi bainal umma, babu saɓani a tsakanin al'umma. Idan aka ce babu saɓani, ba a taɓa samun malami a tarihin musulunci wanda ya ce kana iya izgili da addini kuma aƙidarka ta zauna lafiya ba. Duk wanda ya yi izgili da addini, wallahi nan take yana zama kafiri ittifakan. Don haka ba a wasa da addinin Allah. Baya ga aƙida shine aka koma ga aure, wanda manzon Allah yake cewa aure ba a masa wasa, yantar da bawa ba a masa wasa, mayar da aure ba a masa wasa. Amma Abinda ya samu hujja ta Alqur'ani, babu shakka shine aqida. Duk mutumin da yayi wasa da aqida, nan take yana zama kafiri. Fa inna tahqiqa akhul haqqi wal ilmi, wal hazlu akhul batil wal jahli. Wa minhu abin da al-imam Abubakar al-Jassas yake faɗa a littafin Ahkamul Qur'an, mujallad na 4, shafi na 348, yana cewa fihi dilala ala anna la'iba wal jadda sawa'un fi izhari kalimatil kufri. Wannan yana nuna cewa da wanda yayi da gangan da wanda yayi almara ko wasa, in dai kalma ce ta kafirci, to babu shakka ya fita addini. Ka duba Ahkamul Qur'an, littafin al-imam Abubakar al-Jassas. لأن هؤلاء المنافقين ذكروا أنهم قالوا ما قالوا لعبا، فأخبر الله عن كفرهم باللعب بذلك. Suna gabatar da uzurinsu ga manzon Allah. Wannan munafiki ya zo gefen raƙumin annabi yana cewa, ya Rasulullah, magana ce ta matafiya kawai, hira muke. Amma Allah ya karɓi uzuri? La. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu ku wasan na kuma da addini kuke yi? Don haka izgili da addini babu uzuri da mutum zai bayar ma Allah, wannan ittifakan wajen malaman sunna. Fa akhbara Allah an kufrihim billahi bizalika. Wa ruya an al-Hasan wa Qatada annahum qalu fi ghazwati Tabuk: ayarju hadha ar-rajulu an yaftaha qusur ash-sham wa husunaha? Hayhata hayhata. Akwai ma wata riwaya na labarin da aka bayar, kamar wanda Al-Hasan al-Basri yake faɗa, yana cewa lokacin da aka je yaƙin Tabuka din, lokacin da aka je yaƙin Tabuka, munafikai suna hira da juna, suka ce, oh, wannan mutumin wai shine yake mana albishir cewa zai ci Farisa da Sham, zai ci Farisa da Sham da yaƙi. Haihata haihata, ina? Wato kaga da annabi suke yi, munafikai suke wannan. Shine Allah ya haɗa abubuwa guda uku. Kaga kenan izgili da ɗayan uku ɗin nan yana fitar da mutum daga addinin Allah. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi. Idan aka ce ayatihi, ana nufin shari'ar Allah. Hatta shari'ar Allah, da zarar mutum ya yi izgili da ita, yana fita addinin Allah. In ka duba Ikfarul Mulhidin, Ikfarul Mulhidin, wani littafi da yake magana akan matakai na ridda da abubuwa da mutum zai aikata a dalilin sai fita addinin musulunci. Alhasilu anna man takallama bi kalimatil kufri hazilan aw la'iban kafara indal kulli wala i'tibara bi i'tiqadihi. Da zarar mutum ya furta kalma na kafirci, yana zama kafiri. Malamai sun yi ittifaki ba a karɓan uzurinsa, saboda wannan labari da ya zo na yaƙin Tabuka, abin da munafikai suka aikata a wancan zamani. To a nan suna hira ne game da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan malamai ga yawanci ga tsoro in an je yaƙi, suna wannan hiran. Shine Allah ya saukar da aya ya ce suna izgili game da shi. Ya za a alakanta wato abin da suka faɗa da kuma aƙida? Saboda su suna hira ne akan sahabbai, ba akan ayoyin Allah ba. Shine malamai suke cewa na'am, izgili da sahabi yana iya zama dalilin fitan mutum musulunci. Dalili kuwa saboda Allah Maɗaukaki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, misali a Suratul Fath, yana cewa laqad radiyallahu anil mu'minina.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Kaga wannan yana daga cikin misalai na ayoyin Alkur'ani waɗanda suke tabbatar mana sahabban Annabi Muhammad sun samu yardan Allah. Laqad radiyallahu anil mu'minin. Allah ya tabbatar musu da imani, ya tabbatar musu sun samu yardan Allah. To a nan idan aka yi izgili da sahabi, me zai biyo baya? Zai zama kamar izgili ne da kalmar yardan da Allah ya musu. Wasu malamai suna magana akan haka, wato lizalika qala Allah fi haqqil ladzina ta'anu wastahza'u bis sahaba. Izgili da sahabban sai zama kamar yana iya komawa ga izgili da abin da Allah ya faɗa akan sahabban, tunda Allah ya riga ya ce ya yarda da su.
Faɗin magana irin wannan akan sahabban manzon Allah yana iya zama kamar suka ne ga maganar Allah, suka ne ga wanda Allah ya yarda da shi. Me yasa Allah ya yarda da wannan mutumin alhali kuma ba na ƙwarai ba ne? To sai zama kamar sukan yana komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. In ka duba littafin Sheikhul Islam As-Sarimul Maslul, ya yi maganganu masu yawa akai. Don haka abu na farko shine Allah maɗaukaki ya tsawatar mana, ya tabbatar mana kyamar shari'arsa tana da haɗari. Sannan na biyu, Allah maɗaukaki ya bayyana mana matakin jihadi ga wanda ke kyamar shari'ar Allah. Idan aka samu wannan kyamar shari'ar Allah, yaya ake yakansa? Allah maɗaukaki ya faɗa mana cikin ayoyin da muka karanta, yana cewa wato ula'ika allazina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim. Waɗannan mutane da suke kyamar dokokin Allah, Allah ya riga ya san zukatansu. Fa'arid anhum, na ɗaya ka kau da kai gare su. Wa izhum, na biyu ka musu wa'azi. Na uku fa, wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga, ka faɗa musu magana game da rayukansu, maganar da za ta yi tasiri, maganar da za ta girgiza rayukansu, maganar da za ta sa su canza. Kaga abin da Allah ya faɗa. Wani mataki Allah ya faɗa game da musulmi da aka samu yana kyamar dokan Allah? Wani mataki ne na yakansa? Allah ya bayyana mana yadda ake yakansa. Ana yakansa ne da magana. Ula'ika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim. Me ya ce? Fa'arid anhum. Shi yasa manzon Allah har ya bar duniya bai kashe munafiki ɗaya ba. Manzon Allah bai kashe munafiki ɗaya ba. Nau'in jihadi da munafikai ana kiransa jihadi da harshe, shine jihadul lisani. Abinda Allah ya gaya wa Annabi Muhammad don faɗa da munafiki yana da haɗari fiye da faɗa da kafiri. Da a ce Annabi Muhammad ya taho yana faɗa da munafikai faɗa na zahiri, babu shakka da manzon Allah ya taras da matsala ta wajen da'awarsa. Don haka ya faɗa da bakinsa yana cewa idan na kashe su, baka tunanin za a zo a ce Muhammad ya koma yana kashe mutanensa? Saboda haka manzon Allah har ya bar duniya bai kashe munafiki ba. Allah ya faɗa mana abin da za mu yi. Ula'ika allazina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim. Allah ya riga ya san zuciyar munafiki, amma kai abin da zaka yi, fa'a'rid anhum, ka kau da kai gare su. Saboda munafiki sai dai ya taɗe kansa, sai dai ya harɗe kansa, baya iya hana addini ya ci gaba. Na biyu, wa idhum, kai musu wa'azi. Wa qul lahum fi anfusihim, wa'azin da zaka yi musu yana da matakai guda bakwai waɗanda mun gabatar da bayani akan su a wani darasi na 40 hadis. Mataki na jihadul lisani yana da matakai guda bakwai. Shi yasa lokacin da Allah ya ce wa idhum, kai musu wa'azi akan kin aiki da dokar Allah ɗin nan, rashin aiki da shari'ar musulunci, kai musu wa'azi. Wani irin wa'azi za a yi? Allah ya bayyana wa'azin, ya ce wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga. Don haka wannan nau'i ne na jihadi da kafirai, da jihadi da munafikai, wanda ake kiransa jihadul lisani. Abubakar Abu Ja'far al-Imam Tabari a littafin tafsirinsa Jami'ul Bayan yana cewa abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da wannan aya, ya'ani ha'ula'il munafiquna alladhina wasaftu laka ya Muhammad sifatahum, waɗannan munafikai waɗanda na siffanta maka siffofinsu ya kai Muhammadu, ya alamu Allahu ma fi qulubihim, Allah ya riga ya san abin da ke cikin zukatan munafikai, fi ihtikamihim ila taguti, har da suke kai ƙara ga wata doka ko wani kotu wanda ba na Allah ba, wa tarkihimul ihtikamu ilaika, suka ki ɗauko ƙara su kawo maka. Munafiki ya ɗauki ƙara ya kai ma boka ko ya kai ma wani bayahudi. Wasu dudihim anka minan nifaqi wa zaigi, Allah ya sani munafikai faɗa da suke suna ta hana mutane zuwa gare ka a matsayin ka zama mai hukunci gare su, da karkatan da ke zukatansu Allah ya riga ya sani. Wa in halafu billahi, ko da sun maka rantsuwa Ma aradna illa ihsanan wa tawfiqa, ba mu yi nufin komai ba face kyautatawa da daidaita zamantakewa tsakanin musulmi da kafiri. Duk abin da za su gaya maka, Allah ya riga ya san gaskiyar zukatansu. Ya ƙulu, duk da haka Allah yana ce maka, ya kai Muhammadu, fada'ahum, ka ƙyale su. Allah ya san abin da ke zukatan munafikai na kyamar dokan Allah, na ƙin a yi aiki da dokar Allah subhanahu wa ta'ala, da uzuri na ƙarya da suke bayarwa. Allah ya ce ya riga ya sani, duk ya sani, amma kai abin da ake gaya maka, fada'ahum, ka ƙyale su, wala tu'aqibhum, kar ka yi musu uquba, kar ka yi wa munafiki uquba saboda ya ki aiki da dokar Allah. Fi abdanihim wa ajsamihim, kar ka cutar da munafiki ta jikinsa saboda ya ki aiki da dokar Allah. Walakin abin da zaka yi in dai faɗa da munafiki ne, Allah ya gaya masa lakanin, ya ce izhum, ka yi musu wa'azi, bi takhwifika iyyahu, ka riƙa tsoratar da su ba'sallahi, ka riƙa tsoratar da su haɗuwa da Allah, azabar Allah, an yahilla bihim, kada fa azabar Allah ta sauko mana saboda mun ki aiki da dokan Allah, wa uqubatahu an tazila bidarihim, wa hazzirhum min makruhi ma hum alaihi min ash-shakki fi amri Allah wa amri rasulih. Al-imam Tabari yana cewa abin da Allah ke cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka yi musu gargaɗi, ka ja hankalinsu game da munin abin da suke kai na shakka game da al'amarin Allah da manzonsa. Ya kula yana cewa murhum bittiqa'illah, ka yi musu umarni su dinga kiyaye dokokin Allah, wa tasdiqi bihi, da gaskanta dokan Allah, wa bi rasulihi, da manzonsa, wa bi wa'dihi wa wa'idihi. Wannan shi ake kira jihadul lisan. Allah ya sa mun gani. Jihadul lisan ana yin sa ne da munafiki. Munafiki mutum ne yana cikin musulmi, amma kuma yana da nakasar imani. Jihadul lisan yana da sharuɗa kamar guda bakwai. Babu yanda za a yi ka samu ladansa sai ka cika waɗannan sharuɗa. Na farko, Allah ya gaya mana a wannan aya, yana cewa wa kullahum fi anfusihim qawlan baliga. Qawlan baliga. Wani irin wa'azi ake wa munafiki? Wa'azi ne baliga, ya zama mai tasiri. Sharaɗi na farko kenan. Don haka idan wa'azinka ba shi da tasiri, wannan wa'azi ba za ka samu lada na matsayin jihadi bil lisani irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Saboda Allah maɗaukaki ya faɗa wa Annabi, ya ce wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga. Maganar da za ka yi, wa'azi da za ka yi wa munafiki, wa'azin da za a ce yana martaba ta jihadi, ita shine wa'azin da yake iya tasiri ma rayuwar munafiki, yake iya tasiri wa rayuwar munafiki, yani mu'assira tanfuzu ila al-qulub. Abinda ake nufi da qaulan baliga, magana mai isa, mai isa ina? Ila al-qulub, magana da take isa zukata. Kaga ba kowace magana ce take isa zuciyar dan adam ba. Akwai wa'azin da in kana ji nan ka aje shi, wani wa'azi in ka ji shi bai fita daga ranka kusan har abada, ya zauna a ranka kenan, ya ta damunka har sai ya sa ka canza. Wanda shi ake kira alƙaulul baligu, magana mai isa zuciya. Irin wannan wa'azi Allah ya ce a yi wa munafiki. Kaga kenan wa'azi ne wanda an tabbata zai yi tasiri. Fal kalamul baligh al mu'assir yumkin an yugayyira fi nafs al bashariyya. Malamai suna cewa wallahi idan aka yi irin wannan wa'azi, idan aka yi irin wannan wa'azi, ana iya canza rayuwar ƙasa gaba ɗayanta. Saboda Allah maɗaukaki shi ya faɗa, ya ce in dai za a yi wa'azi mai isa zukata, ta wannan wa'azi za ta canza rayuwar munafiki. Allah ya sa mun gane. Ka duba Fathul Bari, sharhi na hadisi na 5146, wanda abin da zai gwada maka cewa magana tana da tasiri shine maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ta zo a cikin hadisin Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir yana cewa manzon Allah ya ce inna minal bayani la sihira, lallai daga cikin bayani akwai sihiri. Magana tana zama kamar sihiri, magana tana iya canza rayuwar ɗan adam kamar yadda sihiri yake ma rayuwa tasiri. Wannan Annabi ne da kansa ya faɗa. Saboda haka akan samu magana mai iya canza rayuwar munafiki.
Wannan irin magana ita ce makami mafi ƙarfi wanda ake amfani da shi ta wajen faɗa da waɗanda ba su son a kafa shari'ar Allah a ƙasa. Allah ya sa mun gane. Allah da kansa ya faɗa mana ga magani da za mu yi amfani da ita na da shi. Idan muka yi amfani da wannan magani, to za mu samu waraka game da haɗari da ake samu na cuta na munafinci. In ka duba Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, a mujalladi na 6, shafin 158, shi ma ya yi magana a kai. Don haka magana tana zama kamar kashi biyu: akwai kalamun jamidun, akwai kalamun baligun. Akwai magana sandarariya. Magana sandarariya ba ta da tasiri, ba ta tasiri ma zuciya. Magana baliga ita ce mai tasiri ma zuciya. Ka'ida na farko kenan. Sharaɗi na biyu, dole ne wa'azi da za ka yi wa munafikai ya zamanto wa'azi ne mai hikima. Na uku, kalmomin da za ka yi amfani da su su zama kyawawa. Sharuɗan nan gaba ɗayansu Allah ne ya faɗa cikin Alƙur'ani. Sharaɗi na farko na cewa wa'azi da ake wa munafiki akan kafa shari'a, wa'azin da ake wa'azi ne da yake da siffa da Allah maɗaukaki ya bashi a Suratul Nisa'i aya ta 63: wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga. Kaga na farko kenan. Na biyu, maganar da za ka yi, magana da za ta sa rayuwar mutum ta canza, dole a samu da hikima. Na uku, dole a samu lafazi mai kyau, domin lafazi in ba shi da kyau baya haifar da alheri ma mai faɗansa. Allah ya haɗa abubuwa biyu ɗin nan cikin aya ta 125 na Suratul Nahl: ud'u ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Waɗannan sharuɗa guda biyu sun zo cikin aya guda: ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Wannan Allah ne ya faɗa ko? Wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga. Allah ne ya faɗa. Kaga an samu sharuɗa guda uku: qul lahum fi anfusihim qawlan baliga, ud'u ila sabili rabbika. Allah yana koya wa Annabi Muhammad yadda zai yi wa'azi. In za ka kira mutane zuwa ga hanyar Allah, to wannan kira dole a samu bil hikima, akwai hikima. Na biyu, al-mau'izatul hasana, kyakkyawan wa'azi. Ashe wa'azi akwai mai kyau, akwai mara kyau. Wajadilhum billati hiya ahsan. Ko da wa'azin zai tsananta har akai ga jayayya, to jayayyar ma Allah ya ce ayi mai kyau, don akwai jayayya mara kyau. Sannan sai ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi. Allah ya fi sanin waye bata. Tunda Allah ya fi sanin waye bata, ya san hanyar bata, Allah shi ya san hanyar magani. Hanyar magani saninta yana ga Allah, shi yasa ya ce wa huwa a'lamu bil muhtadin. Tunda Allah shi ya san hanyar da za a bi a samu shiryar da mutane ta wa'azi, sai ya ce to ga hanyar da in ka bi, in kai wa'azi, wannan wa'azi zai yi tasiri. Babu wanda ya kai Annabi Muhammad iya wa'azi. Wa ya koya mar wa'azi? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi ya koya wa Annabi Muhammad wa'azi. Aka wayi gari mutum ɗaya tak, amma aikin da ya ma duniya a yau, wallahi in ka tara miliyan ba su irinsa. Mutum ɗaya ne, amma da'awar manzon Allah ta shiga ƙasar gabas, yamma, kudu, arewa. Waɗanda ke jin larabci suna yi, waɗanda ba su ma jin larabci suna addinin, waɗanda ke jin larabci suna addinin da ma waɗanda ba su jin larabci. Mutum baya jin larabci amma gashi musulmi ne. Wannan ƙarfin wa'azi sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ya aka yi manzon Allah ya ce nasara? Saboda Allah ya koya marga salo da zaka bi, in ka bi shikenan. Manzon Allah sai ya ɗauki waɗannan hanyoyi. Manzon Allah yana yi sai ya gama da munafikai, ya gama da kafirai. Kafin manzon Allah ya bar duniya, babu wani kafiri mai ƙarfi wanda ke iya zama barazana ga tafiyar musulunci. Me dalili? Saboda ya bi tsarin da Allah ya koya mar na wa'azi. Da zaran ka tsallaka wannan tsari, to sai ka fada kuma tangal-tangal, sai dai kai ta wahala. In dai ba za ka dawo tsarin da Allah ya yi wa Annabi Muhammad na wa'azi ba, Wallahi za ka wahala a rayuwarka. Sai ka wahala, mutum guda bai musuluntan ba, sannan kuma kai baka huta ba. Dalili, saboda ka ƙi bin tafarkin manzon Allah. Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a samu hikima, a samu kyakkyawan magana. Ya'ani bayan an samu kyakkyawar magana, ya kasance uslubin magana shi kansa ya zama yana da kyau. Wannan Allah ya faɗa mana wurare da dama cikin Alƙur'ani. Ba yanda za a yi mutum mai bakar magana ya ja hankalin wani ya karɓi addini. Idan kana son wani ya sha'awar addini ka zama mai kyakkyawan lafazi. Misali, a Suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana, wa iz akhadna misaqa bani Isra'ila.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Summa tawallaytum illa qalilan min
ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Allah maɗaukaki yana tabbatar mana wannan ba wai an fara shi ne daga kan Annabi Muhammad ba, cewa in za a yi wa'azi, a yi wa'azi mai kyau. Wannan mutanen da Banu Isra'ila alkawari Allah yake karɓa, wato sharaɗi ne ma daga cikin sharuɗan kalmar shahada. Wa id akhadna misaqa bani Isra'ila, Allah ya karɓi yarjejeniya, alkawari da Banu Isra'il, la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa zil qurba wal yatama wal masakin. Me Allah ya ce a gaba? Wa qulu lin nasi husna. In za ku faɗa mutane magana, ku faɗi mai kyau. Kaga wannan alkawari Allah ya ɗauka wajen Banu Isra'ila a zamanin da, ku faɗa wa mutane magana mai kyau. Sai da Allah ya ɗauki alkawarin nan a wajen Banu Isra'il kafin ma zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma a Suratul Isra'i aya ta 53 Allah yana cewa wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان للإنسان عدوا مبينا.
Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai yi wa'azi, yayi wa'azi da hikima. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana, magana mai kyau. Allah ya ba mu labari Banu Isra'il, Allah ya ɗauki alkawari wajensu idan za su faɗi magana, wa qulu lin-nasi husna. Sai Allah ya ce wa Annabi Muhammad, ka gaya wa mabiyanka, ka gaya wa bayina, mu kenan al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce wa qul li ibadi, ka gaya ma bayina, yaqulu allati hiya ahsan. In za su faɗi magana, su faɗi magana da tafi kyau. Me dalilin da yasa Allah bai son bakar magana? Saboda inna shaytana yanzahu bainahum, inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Shaiɗan yana fisga tsakanin mutane, shaiɗan yana amfani da bakar magana ya ɓata duka alkhairin mutum. Da zaran ka faɗi magana mara kyau guda ɗaya, shikenan alherin ka sai ya ɓace a wajen wasu mutane. Saboda me? Shaiɗan yana amfani da wannan kalma guda dan ya rusa duk abin da kake faɗa. Saboda ka zama mai auna maganarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya dinga karantar da mutane a bisa tsari wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora shi a kai. Sannan mataki na gaba ya zama kalmar da zaka faɗa ta zama mai laushi, wanda shi ma ya zo cikin Alkur'ani lokacin da Allah ya aiki Annabi Musa da Haruna a Suratu Taha ko izhab anta wa akhuka bi ayati.
اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina.
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى.
Me ya ba su amsa?
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai aiki Annabi Musa da Annabi Haruna zuwa ga babban kafiri Fir'auna, wanda Allah maɗaukaki ya ba mu labari cikin Alkur'ani a suratu Taha, sai da ya koya musu yanda za su yi wa'azi. Allah ya koya musu yanda za su yi wa'azi ma Fir'auna. Ashe kun ga wa'azin nan Allah da kansa ya karanta da yanda za a yi, saboda Allah ya san waye batacce, Allah ya san hanyar da za a iya shiryar da batattu. Don haka wannan hanya idan an bi ta cikin sauƙi sai a samu nasara. Izhab qawlan layyinan, kalma duk da za ta fito ta zama kalma mai sauƙi, kalma mai laushi, kalma mai daɗi, la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha. Kaga Allah ya bayyana musu hikimar da ta sa ya ce idan za su yi magana su faɗi kalma na jan ra'ayi, ba kalma da za ta ɓata ran mutum ba. Ashe hatta kafiri kamar Fir'auna, Allah yake cewa idan za a mar wa'azi a babu faɗa, ba abokin gabanka ba ne, saboda kai idan ka shiryu kamar likita ne, wancan ɓatacce ko kamar mahaukaci ne. Likitan mahaukata dole sai ya haƙuri, wani lokaci dukansa za a yi. To sai aka waye gari likitan ne ya zama mai fushi, mahaukacin yana ba shi haƙuri. Allah ya kare mu. Sai suka ce rabbana innana nakhafu an yafruta alaina, ya Allah muna tsoro fa kar in mun tafi ga Fir'auna, wato an ya ajala alaina, Fir'auna zai yi garaje a kanmu saboda yana da ƙarfi, au an ya tsoga koko ya fanɗare ya atadiya, abin da za mu faɗa ba zai ɗauka ba saboda mu ba wasu ba ne, yara ne, sannan talakawa ne, abin da za mu faɗa anya zai yi tasiri. Kaga suna wa Allah bayanin uzurinsu gwargwadon iliminsu, wannan ba gazawa ba ne. Na'am, annabawan Allah ne, amma sai Allah ya ce musu la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Kar ku ji tsoron, duk na san komi, illa iyaka ku bi abin da na gaya muku, ku dai je gurinsa, ni ina tare da ku, ina ji kuma ina gani, kuma ni na aika ku. Fir'aunan ni na halicce shi. Amma ka'idar ita ce hatta kafiri in za ka yi mai wa'azi dole sai ka yi shi da kalma mai laushi, bare kuma musulmi. To ya kake ganin wa'azi ga munafiki wanda yake aiki da dokar Allah subhanahu wa ta'ala? Kafiri an ce idan an tafi gare shi a faɗa mar magana mai laushi, to shi ko musulmi fa kaga kenan min babin aula ko shi yafi cancantar a ce ana sassauta mar ta wajen nuna mar haɗarin da ake ciki na wajen rashin aiki da dokan Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai sharaɗi na huɗu, shine ya kasance kalmar ma da zaka faɗa wa mutum da muhtamala, zai iya ɗaukanta, zai iya jure mata. Idan kalmar ba zai iya jure mata ba, to babu shakka da'awarka ta saba mata manzon Allah. Sannan sharaɗi na shida, an takuna mula'ama li mustawal mukhatab biha. Kai a matsayinka na mai wa'azi kawai a unguwa, kana ganin wannan sarkin ba zai ji maganarka ba, to bai kamata ka je wajen sarki da nasiha ba. Ya kamata a samu wanda ya dace da matsayin sarki. Me dalilin da yasa aka faɗi haka? Saboda misali, lokacin da Allah ya ce ma Annabi Musa zai aike shi ga Fir'auna, misali a suratul Qasas aya ta 33 zuwa 35, ai Annabi Musa ya bashi uzuri, ya ce qala rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون.
Ci gaba.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي ردا يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
Ashe kenan kafin a gabatar da nasiha sai an auna yanayin nasihar kanta. Wane irin malami za a tura wa ciyaman? Wane irin malami za a tura wa mai unguwa? Wane irin malami za a tura wa shugaban ƙasa? Akwai malamin da in ya tsaya gaban shugaban ƙasa ya wa'azi za a ce rashin kunya ne. Shi kansa shugaban ƙasan zai ɗauka wulaƙanci ake mar. Amma akwai malamin da in ma ya iso shugaban ƙasan zai nemi sauraron shi, saboda ya kai darajarsa. Saboda haka annabawa suna da wannan lissafi, suna aunawa. Lokacin da Allah ya ce ma Annabi Musa je ka ga Fir'auna, sai Annabi Musa ya ce a'a ya Allah, ni da farko dai mai laifi ne, na ma yi kisa. Fir'auna ya riga ya yi hukunci, ana nema na a matsayin mai laifi.
Mai laifi ya tsaya gaban shugaban ƙasa ya ce zai mai wa'azi? Sannan na biyu, ta wajen iya magana. Kaga kenan a waɗannan abubuwa ana la'akari da su kafin a gabatar da nasiha ga wani don ya gyara halinsa. Domin idan baka tattara waɗannan halaye ba, to babu yadda za a yi ka cimma nasara, saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya shar'anta su. Ƙa'ida ne mai gabatar da nasihar ya zama ya cancanta. Na'am, idan bai cancanta ba, to babu shakka nasiharsa ba ta haifar da fa'ida. Kamar yadda al'imamu Malik yake faɗa, wani mutum yana ce masa, gafarta malam, ina iya zuwa fadan sarki imar nasiha? Sai al'imamu Malik ya ce, na'am, in kana tunanin ka kai ya ɗauki maganarka ba. In a tunaninka ka kai sarkin ya saurare ka, to nasihar ka a fada sarki tana da ma'ana. Amma idan a tunaninka nasihar ka, darajar ka bata kai sarki ya ɗauki magana ka ba, in ka je kai ma sarki magana ya share ka da mari misali, to kar ka ɗauka kana da lada a wajen Allah. Saboda akwai hikimar da'awa, ka tsallake wannan hikimar da'awa ɗin, saboda haka baka da lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga waɗannan hikimomi su ne Allah ya karantar da annabawan Allah. Annabi Musa ga irin uzurin da yake badawa kaza. Ashe kaga wanda zai tafi ga wa'azin shi kansa ana la'akari da shi, sannan yanayin wa'azin da zai yi nan ma sai an yi la'akari da shi, da kuma kalmar da zai fitar na wa'azi dole sai an yi la'akari da shi kafin a samu nasara, a dace da uslubi na jihadu bil lisani irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.